Da zan yi na ƙarshe, wannan maganar da na faɗa, da yawan 'yan ƙasa musamman a nan arewa, tun da shi Janar Christopher Musa da ya je majalisa da Turanci bayanan da ya, in ba an faɗa maka cewa ya yi ba, wani bai ma san an yi ba, kuma wani bai ma na faɗa na ci a wasu munasabobi. Idan na bar nan garin da inda zan je, galibi nakan ɗauki kuɗi a mota, da inda na ga checkpoint na jami'an tsaro, nakan ce a sauke gilashi, ni nake ba su, ba su suke tambaya ta ba. Ya za a yi? Yanayi ne na ƙasa ya zama haka. Eh, wani watakila in baka taimaka mai da wannan kuɗin ba, watakila ta yi a wunin ko kuɗin da zai ci abinci babu, kuma gashi an tura shi daji ya je ya aiki. Eh, ɗan alawun ɗin da watakila za a bayar ma kafin ya je kan shi, watakila wani ya kasa kaso kaza, an turo mai kaso kaza, wani ya riƙe kaso kaza, kuma ya yi magana a kore shi daga aikin. Haka ba ake rayuwa ba, ba ma ya zuwa yanzu ko ka gani. To shi yasa na ce mutane da a baya, yanzu ɗazun nan lokacin mai malfa na haɗu da wani mai sai da kalanzir, ya ce a wancan lokacin drum ɗin kalanzir ₦20,000 yake, amma yanzu kun san drum ɗin kalanzir nawa yake? Wallahi 220,000 yake. Daga lokacin Buhari zuwa yanzu, abin da ake sayarwa 20,000 ya koma 220,000. Nawa ya ƙaru? Shi yasa Buhari na daga cikin cutar da yawa talaka, hatta abin da talaka zai amfana da shi da ya zo bai yi da Allah. A da dama masu kuɗi ne ke amfani da kalanzir wajen girki ko talaka? Amma haka ya zo, abin ma da talaka zai yi amfani da shi, lokacin da talakawa suka mai wafa'i, suka ɗauko kuɗinsu suka sa, suka ba shi gudunmawa don me, hatta abin da yake da alaƙa da talaka a shekara 8 sai da ya sanadin da ya fi ƙarfin talaka ba mai amfani da shi. Yanzu an dawo kan gas, shi ma gas ɗin yanzu ya fara fin ƙarfin wa. Yanzu ranar nan ba ka je siya ba, wani farfesa ya zo ya ga an ƙara kuɗi ya ta turanci. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ya zo kawai zai siya abu, ya ga shi ma gatsin ya tashi, ya tsaya sai turanci yake a gurin wani farfesa. Zai ce za ka gane kuranka wallahi. Ka gani? Abin da ake siya ₦20,000 ya dawo ya koma ₦220,000. Don girman Allah, ina mutane za su saka kansu? Kuma da nan gidan man nan za ka ga a famfo ake sai da kalanzir, duk wanda yake so ya je da jarkar sai siya, amma yanzu ya fi ƙarfin mutane. Eh, yanzu an koma kan gawayi, shi ma gawayin yanzu kullum tashi yake ko haka fa ake ta abin nan. So ina so ku fahimci duk kuma irin wannan abin da yake na rayuwa wanda yake taɓa mutanen gari, su ma mutanen nan jami'an tsaro a matsayinsu na mutane, abin nan fa yana taɓa su fa. Ba wata kasuwa da aka ware aka karya farashin kaya aka ce a matsayinsu na jami'an tsaro su kaɗai za su je wannan kasuwar su siya, wanda ba su ba bai isa je wannan kasuwar ba. Ba wani gidan mai da aka ware aka ce wannan na jami'an tsaro ne kaɗai, su za su je farashin mansu daban na ragowar mutanen garewa. Ba wannan gidan man, ni dai ban san shi ba, kuma ba wannan kasuwar, ni dai ban san wannan kasuwar ba, babu ita. To haka fa ake ta fama a ƙasar. In ka zo kana maganan cewa fitinar da ke damun yankin nan, yanzu ai na faɗa a jiya wajen karatu, na ce ga Isra'ila nan, duk an yi an gama tare da gudunmawa da ƙarfin da take da shi na makamai. Fursunoninta ko waɗanda aka kama ɓangaren Hamas ba iya karɓar su ta ƙarfi ba, sai ta hanyar sulhu da tsagaita wuta sannan aka iya karɓar su. Wallahi wannan tunanin da mutane suke da shi a yankin nan, ga wanda za su zo suna cewa wai a tashi a yaƙi, a yi waye, a yi waye, sai an ga ƙarshe. Ku daina wannan tunanin. Ai na faɗa na ce Malam Nasiru a nan garin ba abin da bai faɗa ba, ya ce ba zai sulhu ba, ba zai tana ɗan ta'adda ba, har ya gama gwamna shekara 8 hanyar Birnin Gwari ba ta biyuwa. Da wannan bambamin na sa in mutum ya faɗa abu, abu ya canza, da ya canza wani abu a shekara 8.
Kuma kafin ya bar gwamna sai da ya fito ya tabbatar da cewa matsalar ta fi ƙarfi. So ni akwai waɗanda nake so zan yi kira a kansu, su bandit ɗin nan. Na farko akwai Sububu, Halliru Sububu, yallaɓai Halliru Sububu. A to ba dole in ce mai yallaɓai ba tun da yanzu yana ɗauke da bindiga. Shi ma sojan kun haɗu da shi akan hanya, ba abin da yasa za ka ce yallaɓai ba, ba saboda ka gan shi da zungurin bindiga ba. To su ma suna ɗauke da zungura zungurin bindigogi, da yallaɓai Turji, da yallaɓai ɗan ƙarami ko da yallaɓai Ado Aleru, da kuma yallaɓai Kacalla Ali, da yallaɓai Damuna, da yallaɓai Dogo Gide, yawa Gwaska kenan. To ina kiran ku ku ji tsoron Allah. Na farko, a musamman 'yan matan da aka ɗiba a Zamfara da Katsina. Shi na Katsina na yi iya ƙoƙari na in bincika in gano sunan wanda ya je, ban iya ganowa ba. Amma shi 'yan matan da aka ɗiba a Zamfara, ku duba ku gani, har yanzu fa da gwamnan Zamfara da gwamnan Katsina sun ma daina maganarsu. Ko kun ga wata kafofi yanzu suna tattauna matsalar 'yan matan mai makomansu? To yanzu ba a gama ba matsalar warware na Zamfara, 'yan matan da aka ɗiba, yanzu an je an sake ɗibar sama da mutum 100. Shi Damuna ya ji ya ɗiba. Har yanzu in dai ba ban sani ba, kuskure na yi, yau da yamman nan, daga lokacin da abin ya faru har zuwa yanzu, ita gwamnatin Zamfara ba ta fitar da koda, ban sani ba watakila, amma dai yau da safe inda kafofin yada labarai manya irin su BBC, wani ya yi magana a madadin gwamnatin jihar Zamfara, 'yan sa kan nan da ake magana. Shi wannan Damunan da ya zo ya sama ƙauyukan haraji, sati 2 ya safa ya ayyana wasu ƙauyuka, ya ce yana so a kawo masa miliyan 110. Lala ina 'yan sa kan nan suke? Ya ba su iya hana ba ya zo ya sa harajin? Da ba a iya kawo kuɗin da ya sa ba, ya zo ƙauye ɗaya tattara mutum 100 ko sama da 100 ya tafi da su. Lala 'yan sa kan nan da suka ji labari za a saka harajin nan aka saka, ya ba da sati 2 ya shiga garin ya ɗibi mutane, don Allah ya ba su hana ɗiban mutanen ba? To kuma abin da ya faru ɗin nan, su suna kilemin cewa jirgin sama na yaƙi ya ji ya kai musu hari ne, su kuma sai suka zo yanzu suka kwashi mutanen gari. So shi kuma Kacalla Ali da ya je ɗibi wa'annan 'yan matan a Zamfara, muna haɗa ka da Allah, mu mun san abin da ya faru, kuma jami'an tsaro sun sani. Kuma wallahi kun ga an daina maganar su yanzu, in ba ta hanya wa'azi da nasiha ba a ce su ji tsoron Allah kuma su duba Allah. To ko ba komai, akwai abu guda uku da kuke faɗa. Na farko, kuna ce mana ku musulmi ne, ɗaya kenan. To ku duba Allah, ku duba musuluncin. Na biyu, kuna ce mana kuna sallah. Sannan na uku, kuna ce mana kuna ƙaunar manzon Allah. Wannan suna faɗa wa duniya in munasaba ta kama. Da haka sun ce suna son manzon Allah. To ku duba Allah. Shi wannan an mai laifi. Laifin da aka mai shine ɗan uwan shi aka kama. Kuma na sha faɗa a wasu munasabobi wanda da aka zo yana ana binciken ɗan uwan, bai hannun DSS, bai hannun police, bai hannun soja, bai hannun civil defense. A iya abin da ake tsammani cewa shi ma ɗan uwan nasa 'yan sa kai ne suka kama shi suka kashe shi. To yanzu ya ɗibi 'yan matan nan ya tafi da su. Har yanzu muna jinjina masa ta yadda har zuwa yanzu, na dai san sun wuce wata ɗaya yanzu, ba inda rahoto ya zo cewa kaga da kisa ne manufarsa, da yana ɗiba me zai yi? Kashewa zai. Amma yanzu ba wani rahoto da ya zo cewa ya kashe. So muna haɗa ku da Allah, ‘yan matan nan da kuka ɗiba, kun dai san cewa laifin nan ba su suka yi ba. Kuma ‘yan matan nan da kuka je kuka ɗiba, kun san cewa ba ma ‘yan jihan nan ba ne, daga wata jiha suka zo. To Allahn da kuka ce ku musulmi ne na farko, na biyu ce wanda kuka yi kuna sallah, na uku ce wanda kuka yi kuna ƙaunar manzon Allah, kuna son manzon Allah. An san cewa kashe ɗan uwanka da kake cewa an yi saboda shi yasa ka je kai wannan, ya riga ya tafi. Kuma waɗannan da kuka tsare ba su suka yi wannan aikin ba.
Ba su ma san an yi ba, ba a shawarce su sanda aka yi ba. To muna haɗa ku da Allah, da kai Mustadamuna, da kai da duk wanda yake ɗare, muna haɗa ku da girman Allah. Ku duba Allahn da kuka ce kuna so da annabin da kuke ƙauna, don girman annabin da kuke son shi, ku saki bayan Allahn da kuka kama wanda ba su suka yi muku laifi ba. Sannan magana ta ƙarshe, bandit guda biyu muke fama da shi yanzu. Akwai su na daji, akwai kuma na cikin gari. Wanne ne na cikin garin? Ba su ba, 'yan sa kai. Ai matsala guda biyu ce. Su suna kan mai uwa da wabi ga duk wani bahaushe da suka gani, su bandit ɗin. Su kuma 'yan sa kai suna kan mai uwa da wabi ga duk wani bafulatani da suka gani. Matsala ce guda biyu. Shi yasa na ce daga cikin asasin gyara a arewacin Najeriya akan matsalar nan, gwamnatin tarayya dole ce tunani wannan aikin sa kan da ake yi, don wasu sun samu fawar da wato hatta jami'an tsaro ba su da ita. Yanzu Janar Christopher Musa a majalisa ya faɗa, ya ce ko su in suka kama, in dai ta hanyar investigation ne, ba sa kashewa, sai dai su kai kotu. Dala ina ɗan sa kai ya samu damar da ya kama ka ba tare da bincike ba ya kashe ka? Na faɗa na ce kwanan nan na ga wasu bayan sun kakkashe wasu, kuma na ce alamar cewa mutanen da suka kashe ba su ji ba, ba su gani ba. Don in ɗan bandit ne ka kashe, dole in ka kashe shi nuna wa duniya ina makamin shi yake. Ko kuwa ba makami tattare da su. Sannan daga ƙarshe sun zo a nuna wannan, a ce wannan shine Fir'auna, wannan shine Hamana, wannan shine kaza. Sannan sun zo suna makansu kirari, suna cewa su ne arna masu tarikus salati. Sannan wayannan su aka ɗauka wai su za su kawo tsaro. Bai yi wa. So muna kira ga, wallahi in ana so a gyara matsalar nan, yanzu ko nan Kaduna da na lissafa wasu ƙauyuka kusan guda bakwai da aka je aka samu su haraji, lokacin da nake bincike mai ya faru, da muka yi musu nasiha su ji tsoron Allah su bari, abinda suke magana cewa duk inda kaga sun je sun irin wannan, to a yankin akwai 'yan sa kai ne da aka ɗauka aiki wayanda za su yi fito na fito da su, su kuma sai su je su ɗaura ma yankin irin wannan bala'i. So shi yasa mu a iya fahimtar mu da binciken mu, wannan maganan sa kan maganar banza ce, a batta, a daina mu wata mafitar. Kuma daga cikin mafitar shine wallahi sai dai a zauna a yi sulhu, a tattauna da mutanen nan, a ji meye matsalar su, meye damuwar su, wace gudunmawa za su ba. To shi yasa yanzu dai yan matan nan na can, gwamna ba ta su yake ba, ana maganar su ma an daina maganar su. To kai Kacalla Ali da kai Damuna da kuka kama 'ya'yan mutane da kun tabbatar da ba su suka kai muku hari ba, ku ji tsoron Allah, tunda kun ce ku musulmi ne kuma kuna sallah kuma kuna son manzon Allah. To muna haɗa ku da annabin da kuka ce kuna so, dan soyayya ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku duba girman Allah, ku saki bayan Allah da kuka kama wanda ba su suka yi muku laifi ba. Wannan mu shine kiran da muke, don inda za ku gane haka, yanzu in shekara za su yi a hannunku, in gwamnati kuke jira musamman na jihohi, sai sun yi wani abu. Tun daga lokacin da kuka je kuka ɗebe su, waye matuntuɓe ku? Alama ne na cewa an riga an sallama, ko me za a yi musu an daɗe mai ba a yi ba. To mu muna muku wa'azi, muna muku nasiha, Allah kuma ya sa saƙonmu ya kai, kuma in Allah ya yarda da izinin Allah, ni na san wannan saƙon zai kai da izinin Allah. Wannan shine abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.